Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni ga hukumomin gwamnati da su ƙarfafa tsarin tantance 'yan Najeriya da ke neman biza zuwa ƙasashen waje. Hukumar bayar da agajin gaggawa SEMA a jihar Benue ta ce sama da mutane 100 da harin 'yan bindiga wato ya ritsa da su a Yelewata a jihar suna ci gaba da karɓar magani a asibiti. Wasu manoma 27 sun rasa rayukansu a wani hari da 'yan bindiga suka kai musu a jihar Plateau. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ƙi amincewa da sabon ƙunshin takunkumin da aka wato da ake shirin ƙaƙabawa ƙasar Rasha. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Talata 20 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad, tare fatan mun shigo dare lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni ga ma'aikatu da hukumomin gwamnati da sauran ɓangarorin gwamnatin tarayya da su inganta tsarin tantance 'yan Najeriya da ke neman biza zuwa ƙasashen waje. Shugaba Tinubu ya ce ya zama dole a tabbatar da cewa ana bin ƙa'idojin ƙasa da ƙasa wajen tantancewa domin ƙarfafa sahihancin bayanai da ake bayarwa ga hukumomin ƙasashen da ke bayar da biza. Wannan mataki na zuwa ne bayan wasu sauye-sauye da aka samu a dokokin bayar da izini daga ƙasashen waje, musamman daga Amurka, wanda ke buƙatar ƙarin matakan tsaro da tabbatar da sahihancin bayanai. Shugaban ya jaddada cewa ya kamata a yi aiki tare da hukumomin ƙasashen waje domin kawar da shakku da kuma sauƙaƙa samun shaidar shiga ƙasa ga 'yan Najeriya masu bin doka. Hukumar bayar da agajin gaggawa SEMA a jihar Benue ta ce mutane 107 da harin Yelewata a ƙaramar hukumar Guma ya ritsa da su a ranar 13 ga watan Yuni suna ci gaba da karɓar magani a asibiti sakamakon raunukan da suka samu a yayin harin. Babban sakataren dindindin na hukumar a jihar ta Benue, James Loko, ne ya bayyana hakan a yau Talata a ganawarsa da manema labarai tare da takwarorinsa na jihohin Nasarawa da Plateau. Sakataren ya kuma yi Allah wadai da hare-haren, yana mai bayyana kisan gillar a matsayin rashin tausayi. Sakataren na wannan kalami ne a yayin wata ziyara da takwarorin nasu na jihohin Nasarawa da Plateau suka kai masa domin jajantawa tare da samar da hanyoyin da za a haɗa kai don kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga a yankin Arewa ta Tsakiya. Jami'an 'yan sanda a jihar Nasarawa sun ƙaddamar da bincike kan sace babban sakataren ma'aikatar yaɗa labarai a jihar, Yusuf Musa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Rahman Nansel, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Talata. Kakakin ya ce da misalin ƙarfe 3:05 na daren yau Talata, jami'an sa kai a Lafiya suka gano wata mota da aka bar ƙofofinta a buɗe a kusa da gidansa. Ya ce bayan binciken da aka yi a gidan Musa aka gano ɓacewarsa tare da motarsa, inda ake kyautata zaton 'yan bindiga ne suka yi garkuwa da shi. Bugu da ƙari, ya ce biyo bayan faruwar lamarin, kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin fara gudanar da bincike a wani shiri na haɗin gwiwa ta hanyar sanar da dukkanin 'yan sandan jihar, ciki har da na wato Akwanga, Andaha da Garaku da kuma Kadarko. Sannan za a baza jami'an sanya idanu kan hanyoyin da suka dace don ganowa tare da daƙile waɗanda ake zargin. Kwamishinan ya kuma bayar da umarnin gudanar da farauta a faɗin jihar tare da jaddada ƙudurin rundunar na tabbatar da cewa wanda abin ya shafa da kuma wanda ke da hannu a cikin lamarin. A ƙarshe, rundunar ta kuma buƙaci da jama'a da su kwantar da hankulansu da kuma lura inda ta buƙaci duk wanda ke da bayanai masu amfani da ya kai rahoto ga ofishin 'yan sanda mafi kusa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram a karar wato a Matashiya TV. Ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. An gudanar da jana'izar marigayi Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, a Daura a yau Talata. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya karɓi gawar a Katsina bayan ɗauko ta daga birnin London. Gwamnoni da 'yan majalisun dokoki ta ƙasa da ma shugabannin wasu ƙasashe ne suka halarci jana'izar. An binne marigayi Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura. Marigayin ya rasu ne a ranar Lahadin da ta gabata. A nan kuma aƙalla manoma 27 ne suka rasa rayukansu a wani hari da 'yan bindiga suka kai musu a ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Plateau. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigan sun kuma jikkata mutane da dama yayin da aka kai wasu zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Jos da asibitin Plateau da wasu asibitoci a jihar. Shugaban ƙungiyar Birom Youth Mall Association, Dolipo wato Solomon ne ya tabbatarwa da manema labarai faruwar lamarin a garin Jos. A cewar sa, 'yan bindigar sun farwa al'ummar ne da misalin ƙarfe 5:30 na safiyar jiya Litinin, inda da zuwan su suka farwa wato suka fara harbe-harbe tare da ƙona gidaje da dama. Solomon ya ƙara da cewa mutane 27 ne suka mutu, yayin da da dama suka jikkata, inda kuma aka kai gawarwakin su wato waɗanda suka rasu zuwa asibitoci daban-daban na jihar. Bayan wannan hari, ƙungiyar Fulani ta Makuban ta bakin shugaban ƙungiyar na jihar Ibrahim Babayo ya nesanta 'ya'yan ƙungiyar daga harin, ya ce babu ƙanshin gaskiya a cikin zargin da ake yi musu, inda ya buƙaci mutane da su yi watsi da zargin. A nan kuma 'yan bindigan da suka yi garkuwa da babban limamin garin Uromi da ke jihar Edo, Sheikh wato Muhammad, sun sake shi bayan shafe kwanaki 5 a hannunsu. Maharan sun saki babban limamin ne a ranar Lahadin da ta gabata. Masu garkuwar sun sace limamin ne a ranar 8 ga watan nan na Yuli da muke ciki a garin Uromi bayan fitowarsa daga gida. Bayan garkuwa da shi, masu garkuwar suka kira iyalansa tare da buƙatar naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fansa, inda ba a tabbatar da biyan kuɗin fansar ba. Kakakin 'yan sandan jihar Moses Yamu ya ce bayan tsaurara matakan tsaro daga 'yan sanda da 'yan sa kai na yankin ne ya sanya aka sako limamin.
A cewarsa, a halin yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano waɗanda suka yi garkuwa da limamin. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta amince da sabon ƙunshin takunkumin da wato ta ƙi amincewa da sabon ƙunshin takunkumin da aka shirya ƙaƙabawa ƙasar Rasha. Gaddafi Isiyaku Muhammad na ɗauke da ƙarashen labarin.
Tarayyar Turai AU ta kasa amincewa da sabon kunshin Tarayyar Turai AU ta kasa amincewa da sabon kunshin takunkumi na 18 da ake shirin ƙaƙabawa Rasha saboda rashin yarda daga ƙasar Slovakia. Slovakia ta buƙaci a samu tabbacin tsare-tsare da za su kare buƙatunta na iskar gas kafin ta amince. Wannan takunkumi na da nufin rage kuɗaɗen shiga da Rasha ke samu daga man fetur da iskar gas da kuma hana wasu bankuna taimakawa wajen kaucewa takunkumin. Shugaban harkokin waje ta AU Kaja Kallas ta ce tana fatan za a warware wannan matsala cikin kwanaki kaɗan. Ana sa ran tattaunawar za ta ci gaba a ƙarshen mako domin samun matsaya. Gaddafi Isyaku Muhammad, Matashiya TV.
Labaran ne muka zo ga ƙarshen labaran na Matashiya TV. Madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya taimaka wajen ganin labaran ya zo gare ku Gaddafi Isiyaku Muhammad, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwayi gari lafiya.